Ina tukin mota ma ina waya da ɗan uwana ɗan Kwankwasiya, ban san area da ne ba, nace mai ka ganna a wani waje, ban san ina ne ba ma. Ƙuri'an nan dai ba za mu fasa sa ta ba, kuma wannan ma za mu yi nasara a kotu, kuma in Allah yadda Abba sai yayi takwas, in Abba yayi takwas Kwankwasiya ce za ta ƙara takwas, ta ƙara takwas. To ina kira ga ƴan uwanmu Kwankwasawa da mu mai da hankali, mu ɗauki carbi, mu gaya wa Allah in sun fi ƙarfin mu ba su fi ƙarfin Allah ba. So sannan kuma ina ƙara jan hankali da ƴan uwanmu masu shirya fina-finai, ba su da wata gwamnati da ta fice wannan.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A duk wanda yake a wannan jiha, ko kuma in ce wanda yake a wannan ƙasa, in ka shiga social media zaka ga abin da ake faɗa, ana Allah wadai da wannan abubuwa da suka faru. Kowa ya san cewar jam'iyyar mu mai kayan marmari ita ta ci zaɓe a jihar Kano, kuma suka yi abin da za su yi. Daman sun daɗe suna cewa za su karɓa, ko mun ci ba za su ba mu ba. Muna gaya musu mu za mu ci, mu muna ta faɗan mu daidai ne, su kuma suna ta faɗan su ba daidai ba ne. Kowa ya saurari midiya, ya ji bayanin jagoran wannan gwamnati na nutsuwa, cikin kwanciyar hankali ya yi bayani, ba wani firgici. So to ina kira ga 'yan uwanmu Kwankwasawa da mu mai da hankali, mu ɗauki carbi, mu gaya wa Allah in sun fi ƙarfinmu ba su fi ƙarfin Allah ba. So sannan kuma ina ƙara jan hankali da 'yan uwanmu masu shirya fina-finai, ba su da wata gwamnati da ta fice wannan. Iya kwana 100 da aka yi, sun ga yadda abubuwa suka fara canzawa, sama da mutum bakwai sun samu mukamai daga cikin wannan gwamnatin. So sannan kuma sun tabbatar da ba irin wannan gwamnatin da aka wuce ba ne. An yi gwamnatin Rabo, an yi gwamnatin Abakar Lau, yanzu kun zo an zo ta Almustapha. Kun ga daga fara gwamnatin kun ga me yayi. A lalle lalle ina kira ga mutanenmu mu mai da hankali, mu nutsu sosai, mu gano cewar babu wata gwamnati da za ta fi mana alkhairi a sama da wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. Musamman in kai duba da APC ɗin nan ta yi shekaru tana mulki a ƙasa, kowa ya san gudunmuwar da 'yan fim suka ba wa jam'iyyar APC. Amma me aka yi muku? Har yanzu kuna zama account ɗinku babu kuɗi, sana'ar ta kuma babu. Amma ina mamaki in ga ɗan fim wanda ya suna iya bin mutanen nan har yanzu. To in ma tsautsayi da ƙaddara ta sa sun zo, wallahi babu abin da za ku samu, saboda a banza suke kallon ku, kuma a banzan za ku tafi. So to lalle lalle ba ku da wani solution, ba ku da wata mafita sama da wa'annan. Ku shigo cikin mu, mu zo mu yi gwamnati ga baki ɗaya, ku taya mu da addu'a, ku watsar da wancan tafiyar, ƙarya ce, yaudara ce, mu zo mu taimaki kanmu, mu ci gaba da yi.
Me za ka faɗa wa magoya bayan ku da watakila gwiwarsu ta yi sanyi bayan yanke wannan hukunci?
A wannan karatun ka ne, yayin wayan Kwankwasiya ba sanyi, wallahi ba abin da ya faru, kamar energy aka ƙara mana. Mu yan Kwankwasiya an mana inconclusive, mun fito mun ƙara yin, mun ƙara jira, mun je har kotun koli, an ce ba mu ci ba, mun haƙura ba mu cin ba, an ƙara zuwa an zuba, mun fito mun yi zaɓe, mun zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf. So to an rantsar da shi, ya zo iya gwamnati an ƙwace, wallahi ba abin da zai faru da mu. Ai ba ma sanyi, duk wanda ya san ɗan Kwankwasiya ya san ba yi yake dan mulki ba ko dan wani kaza, a'a, mun yarda da cewa wannan tsarin shine tsarin gaskiya, mun yarda da cewa wannan tsarin shine zai fitar da mutane daga cikin masifa, mun yarda da cewa wannan tsarin shine tsarin da za a samu karatu da wayewa da lafiya yadda ya kamata. To don haka ko da mulki ko babu mulki, mu Kwankwasawa ne, babu gudu babu ja da baya, kuma ba za mu taɓa giving up ba.
Cewa ake a kwana 100n nan masana'antar taku bata amfana da komai ba, sai ma rigingimu da aka gani kamar ya kunno kai a tsakaninku 'yan cikin gida.
Bashir sai faɗi makaho ne kai? Ina gaya maka Fauziya D Suleiman tamu ci, Safwan namu ne, Oscar namu ne, Maryam Jankun ne tamu ci, Abba Almustapha namu ne, Ibrahim namu ne, Tijjani Gandu namu ne.
Mutum bakwai ko takwas duk an musu appointment, banda wanda muke A ta ina?
Amma ai an ce wai kun tsaya cin duniyar junanku.
Ta ina? Mu Kannywood ta haɗa muke, yan Kwankwasiya gabaki ɗaya, uwar mu ɗaya, uwar mu ɗaya. Mu wanda ba su yi mu ba ma mun musu fatan alkhairi, kuma mun ce su taho a yi gwamnati. Mun faɗa da baki, mun faɗa lokacin kamfen, mun faɗa kuma mun zo kuma ana yi bayan an ci zaɓe. A wannan maganar ba gaskiya ba ce. Kowa ya san abin da ya faru kuma kowa ya san abin da ake.
Yanzu kana ganin kuna da ƙwarin gwiwa a kotun da za a tafi ta gaba?
Sosai. Wannan kowa ya sani, muna da mun consulting lauyoyi da kuma masana shari'a sosai sosai. Sun gaya mana, sun faɗi matsaloli, sun faɗi abubuwan da suka faru, kuma suka ce a dage da addu'a kuma a ci gaba da yi. To amma baka da wani ƙarfi tunda ba za ka yi, muna da wayewa, ba mu da wani gari da ya fice Kano da ba za mu ce mutane su zo su yi ta'addanci ko su yi ƙone-ƙone ko su zubar da mutunci. A'a, don mu ba mu da wani gari da ya fice Kano. Ko Madina muka je za mu dawo Kano. So to don haka ba za mu kira ga mutane su zo su yi wani ta'addanci ba. Amma kowa ya san cewar a wannan shari'ar mu ba ma wanda zai yarda da ita sai wanda yake da san rai. Shi yasa za mu kai kotun gaba, bayan wannan ta gaban ma za mu ƙara kai wata kotun gaban har mu ga abin da Allah zai yi.
Amma kar a ce wai ko kuma ba kun ƙi ku yi tawakkali.
Ban ga neman haƙƙi kuma rashin tawakkali ne? A wannan daman mu ba wannan layin muke ba, ba ma ƙarya addini shi da addini a yi ta maganganu da baki, zuciyarmu kuma ga kalar da take. Duk wanda ya san yan Kwankwasiya ya san kawai kai tsaye zan yi ba zan ba, zan ba zan yi ba ba zan ba. Haka jagoran gwamnatin mu yake, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
A kafafen sada zumunta ana ganin magoya bayan ku suna ta yin maganganu masu zafi haka, wasu ma har ana ganin suna shan alwashin ba su bayan zaɓe. Wani jan hankali za ka yi akan waɗannan?
So magoya baya ba za ka hana su su faɗi abubuwa masu zafi ba. Duk jiya ba mu da hankali, ina tukin mota ma ina waya da ɗan uwana ɗan Kwankwasiya, ban san area da ne ba, nace mai ka ganna a wani waje, ban san ina ne ba ma, sai na juyo na juyo. To don haka kowa da akwai yanayin yadda zai ji zazzaɓin abin da tashin hankalin da ya shiga. In duk wanda ya ce ma ya ji daɗi wai wannan abin bai faɗin mai da gaba ba ko hankalinsa bai tashi ba, to hira ce, ba zai yiwu ba. Su kuma mutanen da ake ganin wai suke ganin wai ba za a yi zaɓe ba ko waye, akwai wani ɗan uwana Murtala Madobi, tun ba ni da wayo yake Kwankwasiya, na san sa wannan tsarin, yake ce min shi amma daina zaɓe. A'a, na ta mai bayani a hankali ya gane. Na ce a'a, ai in dai ka yadda gaskiya ka bi, so to gaskiyan nan za ta yalinta, kuma wallahi ba za mu daina ba, bakin rai bakin fama, ko za mu mutu haka za a yi ta yi, mu yi su yi duk abin da suke yi har sai Allah ya kawo wanda ya fi ƙarfinsu. So mu a wannan tsari muke na gaskiya, duk wanda ya yadda da wannan tsarin ya taho mu tafi. In ba tsarin mu ba na gaskiya ba ne, kai ina nakan na gaskiya, to za mu shigo shi. Amma dukan mu da jagoran gwamnatin mu da gwamnan mu da kwamishinonin mu da waye, dukan mu an tantance su mutanen kirki, mutanen arziki, mutanen Allah. To za mu yi gwamnati da mutunci da girmamawa. Kowa ya ga me ya faru dab da za a yi zaɓen. In su ne jagoran ɗaya daga cikin shugabannin su a gwamnatin baya, ai yayi maganganu da kalamai, Abdullahi Abbas yayi maganganu kazamai na rashin mutunci. Amma mu jagoran gwamnatin nan namu, kowa ya ga abin da ya faru. Mutum biyu ne suka yi maganganu, ɗayan maganganun ma mu muka ce za mu ce ai siyasar sa kawai yayi, amma aka cire su. To kaga in ba a san ana son tashin hankali, akwai wani wanda in ya cire su, akwai wanda ya sai ce sai ya cire su. So to mu mun fi son Kano, ba mu da wani gari da ya fice Kano. Mu ba wata masiba, ba wani tashin hankali, ba wani kone-kone, amma dai ƙuri'an nan dai ba za mu fasa sa ta ba. Kuma wannan ma za mu yi nasara a kotu, kuma in Allah yadda Abba sai yayi takwas, in Abba yayi takwas, Kwankwasiya ce za ta ƙara takwas, ta ƙara takwas. Tun da muka ci zaɓe na faɗa shekara 50 za mu yi haƙuri, shekara 50 za mu yi, sai mun mai da Kano kamar Dubai insha Allah.